A jiya ne dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kai wata ziyarar bazata a babban asibiti da ke birnin Yamai. Bayan gudanar da wannan ziyarar ne shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani kai tsaye ya zarce ga ofishin yaƙi da cin hanci da rashawa a Jamhuriyar Nijar, kasancewar ya sha alwashin kakkaɓe duk wani cin hanci da rashawa da ake yi da dukiyar talakawa a Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin taro, shugaban mulkin sojoji a Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ne yake gargaɗin shugabannin waɗannan ƙungiya da cewa ba sani ba sabo, kuma su tsaya tsakaninsu da Allah bisa wannan amana, wato amana gonar Allah da aka damƙa a hannunsu. An ba su amanar ƙasa da dukiyar ƙasa da kuma ikon zaƙulo duk wani wanda ya yi wadaƙa da dukiyar talakawa. Abdurrahman Tchiani bayan wannan ziyara da ya kammala, kai tsaye ya nufi wani babban asibiti a ƙasar, inda ya je ya duba marasa lafiya, sannan kuma ya gana da talakawa. Kamar yadda kuke gani a nan dai, nan ne hanyar shiga wannan babban asibiti inda zai duba marasa lafiya da kuma talakawa. Wannan ne karo na farko da aka hango shugaban a cikin al'umma yana yawo, inda ya yi mamakin ganin yadda aka nuna masa tarba ta musamman, aka kuma nuna masa goyon baya. Hakika wannan ba ƙaramin farin ciki ya saka Abdurrahman Tchiani ba, tare da ƙara masa ƙarfin gwiwar ƙwato wa talakawa haƙƙoƙinsu tare da inganta asibitoci da kuma magunguna ga talakawa. Abdurrahman Tchiani cikin farin ciki yake miƙa godiya ga waɗanda suka tarbe shi, sannan ya yi nasiha ga likitoci cewar su kula da marasa lafiya saboda Allah, za kuma a inganta musu kayayyakin aiki na zamani tare da samar da magunguna managarta a asibitoci. Abdurrahman Tchiani a wannan ziyara da ya kai ya buƙaci da a nuna masa yacce ake sarrafa ayyuka da suka gudanar a asibitin. Baya ga haka, Abdurrahman Tchiani ya fito inda ya samu damar gaisawa da talakawansa. A nan muke addu'ar Allah ya taimaki Nijar.